An kashe 'yan jarida 54 cikin wannan shekara ta 2024, mafi yawa a Gaza. Ƙungiyar kare 'yancin 'yan jaridu ta duniya Reporters Without Borders ta ce 'yan jaridu 54 aka kashe yayin gudanar da ayyukansa a faɗin duniya a wannan shekara ta 2024, kuma kashi 1 bisa 3 na adadin sojojin Isra'ila ne suka kashe su, musamman a rikicin Gaza. Rahoton RSF na shekara-shekara da aka wallafa a wannan Alhamis ɗin ta 12 ga watan Disamba, sojojin Isra'ila ne ke da alhakin mutuwar 'yan jaridu 18 a wannan shekara, inda suka kashe 16 a Gaza da mutum biyu a kuma ƙasar Lebanon. Rahoton ya ce yankin Palestine shine mafi hatsari ga aikin jarida, inda aka samu adadi mafi yawa da manema labarai suka mutu fiye da kowace ƙasa cikin shekaru 5. RSF ta ce fiye da 'yan jaridu 145 sojojin Isra'ila suka kashe jumla tun daga watan Oktoban shekara ta 2023 a Gaza, amma 35 ne suka gamu da ajalinsu a bakin aiki. A nata alƙaluma, ƙungiyar jaridu ta International Federation for Journalists da ta wallafa nata rahoton a ranar 10 ga watan Disamba ta ce 'yan jaridu 104 aka kashe a sassan duniya cikin shekara ta 2024, fiye da rabin su a kowa an kashe su ne a yankin Gaza. Alƙalman sun bambanta tsakanin IFJ da RSF saboda rashin jituwa kan hanyar tattara bayanai. RSF ta lissafa 'yan jaridu ne kawai da ta tabbatar da cewa an kashe su a bakin aikin su. Tuni ƙungiyar RSF ta shigar da ƙorafe-ƙorafe guda huɗu a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC kan laifin yaƙi da sojojin Isra'ila suka aikata, musamman kan 'yan jarida. Baya ga mutuwar 'yan jaridu 16 a Gaza, ƙungiyar ta ce wuraren da aka fi kashe 'yan jaridu a shekara ta 2024 sun haɗa da Pakistan da aka kashe mutum bakwai, sai Bangladesh da Mexico da aka kashe 'yan jaridu biyar biyar kowannensu. A cikin shekaru 25 an kashe ma'aikatan yaɗa labarai 160 a Mexico, bisa ƙididdigar da Frederic Saliba, tsohon wakilin jaridar Le Monde. Sai dai sabon shugaban ƙasar ya yi alƙawarin sa ido kan tsarin shari'a don tabbatar da gudanar da bincike da hakikan kan laifukan da suka shafi cin zarafin 'yan jaridu, musamman a matakin ƙananan hukumomi tare da masu gabatar da ƙara. Shekara ta 2023 adadin 'yan jaridun da aka kashe a duniya ya kai kimanin 55. 'Yan jaridu 550 na tsere a gidan yari. Baya ga 'yan jaridun da aka kashe, RSF ta kuma fitar da alƙaluma waɗanda aka ɗaure a gidan yari, wanda ta ce kimanin mutum 550 a duniya daga ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2024, tsakanin mutum 513 da ake tsare da su a bara. Manyan ƙasashe uku da suka fi ɗaure 'yan jaridu su ne China 124, sai Hong Kong na da guda 11, akwai 61 a Myanmar, sai kuma 14 a gidan yarin Isra'ilu. Bugu da ƙari, a halin yanzu an yi garkuwa da 'yan jaridu 55, biyu daga cikinsu an yi garkuwa da su a shekara ta 2024, kusan rabin su na hannun ƙungiyar IS. Akwai 'yan jaridu 95 da suka ɓace a sassan duniya, ciki har da wasu huɗu a wannan shekara ta 2024. Akalla sojojin Nijar 100 ne suka mutu bayan wani mummunan hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai wata kasuwa a yankin Tera a ranar Talata, wanda kuma ya halaka fararen hula kimanin mutum 50. Wannan hari na ba sabon ba ya auku ne ranar Talata a wani ƙaramin gari na Tatomami da ke kusa da Tera a yammacin ƙasar, a wata kasuwar mako-mako. Bisa al'ada, jami'an tsaron jamhuriyar Nijar na gadin wannan kasuwa da ke tara jama'a sosai a duk mako domin kare al'umma da dukiyoyinsu, saboda kasuwannin na ga cikin wurare da kungiyoyi masu ɗauke da makamai ke hari. To sai dai cikin wani yanayi kamar hari ne da aka tsara, gungun mayaka masu ikirarin jihadi waɗanda yawan su ya ninka na sojojin da ke ɗauke da makamai sun zo ne akan babura suka mamaye ƙauyen ba tare da wata wata ba, suka kewaye kasuwa tare da buɗe sojojin wuta. A cewar majiyoyin tsaro da likitoci, akalla sojoji 90 ne suka mutu, sai kuma fararen hula kusan 50 da aka harbe su, su ma dai sun rasa rayukansu. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin hakan, amma yankin Tilaberi da ba shi da nisa da Yamai na cikin yankin da ake kan iyakan ƙasashen uku, wato Burkina Faso da Mali, da ƙungiyar IS a yankin Sahara ke da ƙarfi. Hukumomin jamhuriyar Nijar ba su fitar da wata sanarwa kan wannan hari mafi muni na ƙasar da gani ba a cikin watanni 6. Sai dai bayanai na cewa da yammacin Laraba an yi bikin binne gawarwakin wasu sojoji 10 da aka dawo da su gida daga Tatumani a dandalin shahidai da ke Yamai.